Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 5, na marubuciya Safiya wacce aka fi sani da Mrs. J Moon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. J Moon Home, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Idanu waje take girgiza mashi kai alamar a'a. Kallon da ya sauke mata sai da ta zame ƙasa tana ɗaga mashi hannu alamun roƙo. Kayansa yake ƙoƙarin soma cirewa yana cewa, yanzu zan kuma yi miki wani cikin da zaki haihu, in ya so kya zauna dan ɗa ko ƴar ko dan ɗiyarmu, tunda rashin su ne yasa kike ikirarin na sake ki. Jikinta yana rawa ta ce, "Please Mahmud, kaga ba ni da lafiya, dan Allah ka yi haƙuri, ba zan iya ɗaukan wannan lamarin ba." Duk magiyar da take mishi amma a iska, sai da ya gama sha'aninsa ta jigata sosai tukunna ya tsallake ta ya barta tana kuka mai sauti. Tana zuro kafafuwanta a ƙasan gadon ta soma kwara amai ta baki ta hanci. Ya shigo ya dube ta babu ɗigon tausayi, domin in yayi fushi fita hayyacin shi yake yi. Girgiza kai ya ce, "Alhamdulillahi, wallahi kika sake zubar min da gudan jini na ban yafe miki ba." Numfashinta ne ya sama alamun ta samu attack sabida jin shigar kalmar tasa ta ƙarshe a kunnuwanta. Duhu ta soma gani kafin haske ya wadaci ganinta. Ɗumin da ta ji cikin tafin hannunta ya sa ta zuba mishi ido yana durƙushe a kan gwiwowinsa ya kwantar da kai gefe yayin da hannunsa ke sarƙe da nata. Bacci yake yi amma da gani ba cikin natsuwan shi ba saboda yanda yake sakin ajiyar zuciya. Murmushi ta saki tare da zara hannuwanta ya farka a firgice. Ganin ta jingine da gadon ya hayo ya haɗe ta da gadon yana sauke mata numfashi. Faɗi yake, "I love you. Ina son ki, ke ce komai na honey, ki yafe min, ba zan ƙara saka ki kuka ba." Cikin fitar numfashi da ƙyar sabida yanda ya matse ta. Ta ce, "Ka daina zargina akan zubar da sanyin idanuwanmu? Bacin rai ne honey, wallahi bana zargin ki, na san daga Allah ne dukkan ɓarin da kike yi. Kuma shi muke roƙo, bai manta da mu ba, zai kawo mana tallafi. Ba da jimawa ba mu ma za mu ga 'ya'yanmu. Na gode Hubbi da ka gaskata ni, ina son ka. Ni ma ina son ki sweetie." Jan numfashi ya sake ta ya kwanta a kan cinyarta yana kallon cikin idanuwanta. "Ban yi wanka ba Hubbi," ta furta cikin sassauƙan murya. "Oh, murnar ganin ki cikin lafiya ya mantar da ni komai, amma ba ni minti 5," ya sakar mata murmushi tare da ficewa da sauri. Sake jingina ta yi idanuwanta a limshe. Muna son juna matsananci amma san Umma ta kasa fahimta. Shin wai daga ina matsalar take? Motsin shigowarsa ya sa ta buɗe idanuwanta ta zuba mishi, ya ajiye bucket ɗin ya hayo gadon. Ya janye zanin da take ɗaure da shi ya ɗaura fuskarta saitin zuciyarta. Me ya damuwar matar Mahmud ne? Ya furta tamkar yana magana da zuciyarta. Kalaman Umma a kanta shine damuwarta. Sai nemo sanin daga ina matsalar take da ya haddasa take mata kallon tsanan nan. Ki share dukkan abubuwan nan honey, ba fa yanzu aka soma ba, kin san da haka. Tunda kika jure na shekarun baya, wannan ma za ki jure ne. Abin da na sani shine ba mai raba ni da ke ko da yankan naman jikina ake yi. Hubbi, ina cikin Allah ya isa fa, shine kake cewa in manta, sannan kana kawo wasu zantuka can. Ni dai please ka nemo mana mafita don ba zan sake kwanciya da kai ba har sai ta janye kalamanta. Wanda kai mun ma ɗazu da ƙarfi kai mun, Allah ya sani ba ni da laifi. Ta kai ƙarshen maganar cikin zubar da hawaye. Afuwan sweetie, ya wuce. Ai Hubbi burina kawai na ga Umma ta janye kalamanta. Ba za ta janye ba domin sanda kika suma na fita neman taimakonta don na manta da abin da nake shaƙa miki. I'm sorry, ba zan iya sanar miki da kalaman da ta yi ba, dan kaɗan ya rage bata tsine min ba. Umma da take zaune a wurin ita ma ta samu kasanta akan kawai ta bata haƙuri, ta rufe ta da faɗa kamar za ta ɗauke kamar za ta dake ta. Abin da ya sa ta fice a fusace ta zo ta duba ki har ta yi nasarar ganin numfashinki ya dawo daidai. Daga nan kuma ta yi miki allura. Sweetie, na yi kuka fiye da wanda kika yi saboda Umma ta nuna ba ta ƙaunata tunda ba ta son ki. Don haka ne na yanke shawarar za mu bar mata gidan. A'a Hubbi, wannan ba shine mafita ba. Iyaye lallaɓa su ake yi, don haka mu ci gaba da haƙuri da ita, wata rana sai labari. Kina nufin haƙurin shine haka? Kina nufin ne ta haƙuri kuma shikenan Ke ma ba za ki amince da ni ba mu ta zama muna kallon juna? Eh, ko ya kike so na yi? Da i ta amsa mishi a hankali, ya ce ne ba wallahi. Baki isa ba, dan kin san ke ma ba zan iya karɓar wannan hukuncin ba. To ya kake so mu yi Hubbi? Ta furta cikin kalar tausayi. Tashi ki wanka, ga magariba ta kawo jiki, baki sallah azahar da la'asar ba. Ya kauda maganar dan ba shi da abin cewa kai tsaye. Sauka ta ya kama ta zuwa ban ɗaki, tare suka yi jam'in sallar magariba da isha'i bayan ta idar da sallolin da aka biyo ta. A tare suka shiga kicin, sai tattalinta yake yi. Bini bini zai ce afuwan sweetie. Da ya furta hakan murmushi take sakar masa cike da ƙauna. Allah ka jarabce ni da samun uwar miji bara adalci, amma sai ka saka min da miji na gari mai son farin ciki na fiye da nashi. Ya Rabbu alhamdulillahi, abin da take furtawa cikin ranta kenan in dai suka kasance a cikin irin wannan yanayin. Misalin ƙarfe 9 na dare tana kwance a kan kafet, shi kuma yana zaune ya ɗora kanta saman cinyar shi. Tsifa yake mata saboda tana son ta je wankin kai gobe. Ba sallama ta banko ƙofar. Abida ta tashi da sauri ta maida ɗan kwalinta ta sa a kanta tare da gyara rigarta, yayin da Mahmud ya haɗe rai yana kallon mahaifiyarsa tamkar zai fashe da kuka saboda takaici. Tashi ki wace ɓangare na, shegiya jarababbiyar banza. Da an taɓa ta sai ciki saboda zalama. To yau sai ki bar shi ya sarara ko ya yi ƙarko irin na maza. Miƙewa ta yi kanta a ƙasa ta shige ɗakinta ta sanyo dogon hijabi ta fito ba tare da ta kalli Mahmud ba, za ta fice. Kina ƙara taku ɗaya zuwa waje ban yafe miki ba, ya furta cikin kaushin murya. Cak ta tsaya tana kallon shi, hawaye na zarya a kan kumatunta. Mari Umma ta sauke masa a fuska, ya dafe wurin zai yi magana, Abida ta riga shi. Please Hubbi, kaka ce komai. Mahaifiya ce, isa ce yasa take hukunta ka akan abin da yake ikonka. Dan Allah ka janye kalamanka na tafi, ba kyau ja in ja da uwa. Munafuka, burinki ya cika, ɗana yana saɓa min, wallahi ban yafe miki ba. Ka gani ko Hubbi, please ka ƙyale ni. Wallahi kika fita ban yafe ba, ya katse ta tare da barin wurin a fusace. Umma ki yi haƙuri, kin ga dukan da ta kai mata a baki ne ya sa ta yi shiru. Wuce mu je ko in tsine miki. Kallonta ta yi sai ta ji duk tsoro da mutunci ya gama zubewa a idanuwanta, amma hakan bai sa ta yi mata maganar banza ba. Illa kwasawa da gudu da ta yi ta shige bedroom ɗin mijinta ta kulle ƙofa tare da murzaki. Zan yi maganin iskancin ku. Da Hafsatu kuke zancen, ta faɗa cike da ƙunar rai ta fice a fusace. Yadda take sauke numfashi ya ba Mahmud dariya, ta waigo don san bata lura ɗakinsa ta shigo ba. Hubbi, lamarin Umma zai iya ɗauke min numfashi. Please don Allah ka sawo mana mafita yanda za mu tsira. Na amince mu bar mata gidan nan. Bai ce komai ba ya taso ya rungume ta, ta lamo tana sauke numfashi da sauri da sauri, tamkar asmarta za ta tashi yanda take fitar da numfashi. Umaima ta ce gobe in kai ki clinic ta duba ki domin fitar numfashinki ya dawo normal, ya raɗa mata hakan tare da hura mata iska a cikin kunnenta. Bata ce komai ba domin shi ma baya buƙatar maganarta. Zaunar da ita a gado tare da cire mata hijabin. Hubbi, don Allah ka duba lamarin Umma. Na me? Sharaɗinta a kan zaman mu, ka san hadisi ingantacce ya yi bayani akan cewa yardar Allah yana daga yardar iyaye ne. Haka fushinsu yana daga fushinsa ne. Kaga kenan fushinta tamkar Allah yana yi da mu ne. Haka yardarta yardar Allah ne a gare mu, don Allah ka yi haƙuri. Ka ji? Ka riƙa amincewa da dukkan abin da ta ce maka. Ba zan iya ba kuma ban ƙaryata hadisi ba saboda zancen Allah ne. Amma ki sani shi da kansa ya ce kada mu yi wa wani abin halitta biyayya in har saɓonsa ne. Kin ga kenan mun fi Umma hujja. To ko ta yi Allah ya isa bana kafara ba za ta shafe mu ba saboda sunna muka raya wadda manzon Allah tare da mala'iku suke alfahari da masu raya shi bisa halal. Ko da sakinki ta tirsasa ni na yi, malamai magada annabawa sun tabbatar baki saku ba, balle kuma a ce wai za a hana ni kasancewa da matata. Ina so ki cire komai sweetie, mu ci gaba da lamuranmu. Na san daga yau ina so daga yau bana son ki sake saka baki a dukkan abin da zai shiga tsakanina da Umma da kuma dukkan abin da Umma za ta ce min. Haka ki taya ni ne mata biyayya. Kina ji na ko?
Duk da na san a kullum abin da kike bani goyon baya kenan. To amma don Allah, duk tijarar da za ta yi miki ki shiru, duk da na san ba kya tankawa sai ta kai ki makura, to kada ki tanka ko me za ta ce a kai, ba don ni ba. Amma ban hana ki gudu ba in za ta dake ki, domin na san tana hakan, ko ɗazun na ga yanda ta dake ki, ban ji daɗi ba. Hubbi, in har hakan zai faranta maka zan kiyaye insha Allahu. Kuma marin na da ta yi wataƙila za ta ɗan ji sanyi a zuciyarta ne. Rungume ta yi cike da tausayi ya ce, Allah ya miki albarka. Amin tare da kai, ta faɗa a sanyaye. Haka suka kwanta cike da soyayyar juna kamar ba su ne Umma ta shiga tsakaninsu ba. Washe gari cike da farin ciki suka tashi. Bayan ta kammala haɗa breakfast, ya ɗauki na Umma ya tafi kai mata da kanshi, abin da bai taɓa yi ba sai ranar. Ya yi hakan ne saboda gujewa Abida sababin Umma, wanda faruwarsa zai dagula musu farin cikin da suka tashi da shi. Wanka ta shiga, har ta gama shirya bai dawo ba, sai ta zauna a falo ta kunna TV. A zahiri kallo take yi, amma sam ba ta fahimta saboda hankalinta na wurin mijinta. Sako ne ya shigo wayarta, ganin Umaima ce ta buɗe da sauri. Assalamu alaikum, ya jikin? Allah ya ƙara lafiya, ki yi haƙuri anti, mun san Umma ba ta kyautata akan abin da take miki. Ki ƙara haƙuri, wata rana sai labari. Sannan ina da magana da zan sanar miki. In kin samu lokaci ki kira ni, amma ki tabbatar yaya baya gida. Shiru ta yi tana nazarin me ke faruwa, ko dai aure Hubbi zai sake yi ne ba a sanar mata ba. Ok, zan neme ki, na gode da kulawa, ta maida mata amsa. Ta sauke kai saman hannun kushin ta tsira wuri ɗaya ido. Ta faɗa gokin tunani. Sam bata jiyo takunsa ba sai saukar hannayenta ta ji a kan jikinta. Yana kuma share mata hawayen da suka zubo waɗanda bata san sun zubo ba. Faɗawa jikinsa ta yi ta saki kuka mara sauti. Ko hakan zai sa ta ji sauƙin ɗacin da zuciyarta take mata. Me ya faru? Ya tambaye ta cikin raɗa mata. Girgiza kai ta alamar babu komai. To me ya kawo kukan? Tausayin mu nake ji. A ce tunda muka yi aure kusan shekara 3 kenan, amma jin daɗin zaman mu da Umma na sati 2 ne kacal. Wallahi ina cike da al'ajabi a kan lamuran. Kullum na zauna tunani na kenan, wai a ina za mu samo mafitar faruwar da muke ciki, halin da muke ciki, kuma meye dalilin faruwar al'amarin, sai dai har yanzu ban gano bakin zaren ba. Allah, in dai na tuna hakan sai na ji kuka yana zo min. It's okay honey, kada abubuwan nan su sa ki kamu da wani ciwon. Ki riƙa ragewa, kin ji dan Allah? Saboda ko dan irin larurarki ba ta son ɓacin rai. Shikenan Hubbi, zan yi iyayi na na ga na manta da lamuran domin samun ingantuwar lafiyata. Ingantuwar lafiyata. Good sweetie, zo mu yi breakfast saboda ina son mu je wurin Umaima. Yau ba za ka je ofis ba kenan? Eh, no, ka je aikinka ka dawo sai mu je. Na ƙi wayan. Yau ina tare da matata. Dariya ta yi ta zame suka nufi dining. Suna kammala Mahmud ya shiga wanka, kafin ya fito ta shirya cikin voile dark blue. Ta fito da hijabi da takalma su ma light purple. Ta yi tsaf da ita tamkar ba ta fi shekara 18 ba, nan kan ta kai shekara 28. Tafa mata ya ta da zagaye ta sanda ya fito daga wanka yana cewa, "Wow sweetie, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Kai ko Hubbi baka rabo da tsokana. Zai yi magana ta hanzarin kulle masa baki da tafin hannunta. Ni kam zauna na taya ka shiryawa, don na san halinka yanzu sai ka iya ɓata min kwalliya. To ai hakan shine ƙaunar honey. Yayi maganar yana taɓo fuskar ta cike da tsokana. Please ka daina, ka yi abin da ke gabanka. Ke ce a gabana honey, kuma kin fiye min komai. Godiya nake hubbi na, ni ma haka. Cike da neman magana ta ƙarasa shirya shi, shi ma shigar yadi dark purple yayi, suka fito abin gwanin burgewa. Dab da za su shiga falon Umma, Mahmud ya jawo ta jikinsa ta faɗo. Kafin ta ankara ya ɗauke su hoto. Murmushi ta ya kuma ɗauka, ta ƙara ɓata rai nan ma ya ɗauka. Ya ja ta suka zauna saman kujerar da Umma take fitowa idan za ta sha iska. Kau da kanta ta ce, "Ni dai ka tashi mu je, kada Umma ko wani ya fito ya gan mu haka ka bani kunya." Matse ta ya ce, "Kin san Allah? Sai mun gama abin da za mu yi dukkan mu tukunna za mu tashi mu bar nan wajen. Ba za mu ɗan sha iska mu yi hotunan ba cike da farin ciki sai ki ce wani mu tashi?" Cewa ya, "Kin san Allah ba za mu tashi daga nan ba sai kin yi abin da na ce ki yi tukunna za mu tashi." To wai ni kan me zan yi? Ki fito da harshen ki haka. In na fito da harshen nawa me za a yi?
Ke dai ki yanda na ce, domin yau wallahi na tashi da jin soyayya ne, amma in baki hakan ba haka za mu ta zama, ni bai dame ni ba. Hubbi, me yasa kake haka ne? Ko me za mu yi, mu yi shi a ciki, amma da zarar mun fito sai mu kame kanmu. Don gudun idanun Umma da ma wasu mutanen. Ka san an ce mutunci madara ne. Oho, ni dai ki gama sharhinki, na dai faɗa kuma umarni nake so a bi. Babu ruwana da mutane tunda matata ce ta sunna. Please Hubbi, ka gane zance na mana. Ok, kenan ba za ki yi abin da nake so ki ba kenan ko? Girgiza ta yi kan dole ta zaro harshen kaɗan tare da ƙulla idanuwanta. Hararta ya ce, ki buɗe ido, in baki buɗe ba zan baki mamaki. Buɗe su ta yi fuska a kwaɓe kamar za ta saka kuka. Dariya ya saki, yauwa hakan ma kin fi kyau sweetie. Ita dai da kallo take bin sa, kuma ki kalli cikin idanuwa na don yau na gaya miki da soyayya na tashi. Yadda kanta ta yi domin lamarin nasa ya soma fin ƙarfinta. Yana murmushi ya fito da nashi ya ɗora a kan nata ya saita musu kyamara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.